TV don na subscribe don samun sabbin bidiyoyi. Jama'a, barkamu da sake saduwa da ku a zauren India Hausa Recap, shiri na musamman da yake muku fashin baki dangane da fina-finan India Hausa. A yau filin namu yana ɗauke da gagarumin fim ɗin nan mai suna Uban Daban Masheƙa, wanda kamfanin Sultan Film Factory suka fassara. Fim ɗin Uban Daban Masheƙa ya fara ne da nuno gurin ɗaukar shirin wani fim, inda muka ga producer fim ɗin yana yi miƙa jinjinarsa ga mataimakiyar mai bada umarnin fim ɗin sakamakon wasu sauƙaƙƙiyar hanya da ta samar a yayin ɗaukan shirin. Ana cikin hakan ne mai bada umarnin shirin ya nuna hasadarsa ƙarara, inda ya nuna adawarsa da yabon da ake yi wa mataimakiyarsa. Inda a ƙarshe ya buƙaci producer shirin da ya zaɓa a tsakanin shi ko ita wannan mataimakiyar tasa. Shi ko producer bayan da iya, a ƙarshe ya sallami ita wannan mataimakiyar mai bada umarnin sakamakon kar daraktan ya bar masa shirinsa. Dama Hausawa na cewa hassada ga mai rabo taki. Daga wannan lokacin ita wannan jarumar, ko kuma in ce ita wannan mataimakiyar mai bada umarnin, ta fara tunanin hanyoyin da za ta bi don ta zamanto mai bada umarni kai tsaye domin cika burin mahaifinta, wanda shi ma ya kasance mai bada umarni. Daga lokacin ta fara tunanin ya za ta yi, daga ina za ta fara, shin wani irin ma labari za ta fito da shi. Daga wannan lokacin ta fara farautar labarai iri daban-daban, wanda kowanne ta kai wa producer ta sai nuna mata wannan labari ba zai tafi da wannan zamani ba. Daga ƙarshe dai ba ta satar ansa akan ta gina labarinta akan rayuwar wani uban daba. Daga lokacin muka ga ta bazama wajen neman labarai akan ubannin daba, inda ta ziyarci marubuta iri daban-daban dangane da samun labarai akan wani uban daba. Daga ƙarshe dai ta samu labari akan wani da ake kira Baccan Pandi, wanda yake a garin Bagwan, wanda kuma ya kasance shahararren uban daba da babu irinsa a wannan lokaci. Duk da tsoron da mutane suke yi dangane da shi wannan uban daba mai suna Baccan Pandi, amma ita wannan jaruma, ko in ce ita wannan mai bada umarni, ta lashe takobin tabbas ita fim ɗinta akan wannan uban daba za ta yi. Ta sha gargaɗi da jan kunne daga mutane daban-daban makusantanta da suke da labari a kansa, amma sam taƙi ta nufi garin Bagwan a burinta na ɗaukar shirin fim ɗinta na farko a kan rayuwar Baccan Pandi. Isar ta garin ke da wuya, ta nemi wani aboki da ya kasance a gurinta, wanda shi ma yake da burin zamantowa jarumin fim a rayuwarsa domin cika burin mahaifinsa na zamantowa ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Bollywood a wannan lokaci. Ya karɓe ta hannu biyu, amma da ya fuskanci ina ta dosa ta hanyar sanin labarin da take so ta yi akan Bagwan ne, ya tsorata matuƙa, amma ta janyo hankalinsa ko kuma ta kwaɗaitar da shi ta hanyar nuna masa muhimmancin alkawarin da ya ɗauka wa mahaifinsa na zamantowa jarumin fim, kuma ta yi alkawarin saka shi a matsayin mataimakin jarumi a cikin shi shirin wannan fim mai suna Bachchan Pandey. Daga lokacin suka fara bin hanyoyi daban-daban wajen ganin sun kai ga Bachchan Pandey ta hanyar yaransa. Na nufin suka fara bibiyan yaran Bachchan Pandey, wanda sai da aka kai ruwan rana suka samu shiga wajensa sakamakon kama ɗaya daga cikin yaransa, wanda ya kasance maciyin amana ne, wanda yake haɗa kai da abokan adawarsa, wanda ya kashe shi. A kuma cikin wayarsa suka samu na'urar ɗaukar sauti, wanda hakan ne ya alamtar da Bachchan Pandey dangane da bibiyar da waɗannan suke masa. Kamar yadda aka saba, ya kai su inda yake kashe mutane waɗanda suke cin amanarsa ko kuma suke bibiyarsa, ya sa aka musu wanka da ruwan fetur. Yana dab da kunna musu wuta ne yarinyar ta sanar da shi cewa su ba 'yan leƙen asiri ba ne, kuma su ba jami'an tsaro ba ne, sun zo ne kawai don yin fim a kansa. Nan take ya fasa sheƙe su da yake son yi. Yaransa ma sun yi mamaki matuƙa. Shi ko a zuciyarsa tunani yake da wannan wata dama ce da ta zo a gare shi da zai iya amfani da ita wajen sanarwa duniya yanayin dabancinsa ta hanyar labarinsa, wanda hakan zai ƙara dasa tsoro a zukatan mutane dangane da ƙarfin ikonsa da kuma dabancinsa da yake yi. Nan take ya kai su zuwa ga gidansa, ya ba su masauki, ya kuma sanar da su cewa ya shirya domin ba su wannan labarin fim. Amma daga can ƙarshe abokin tafiyar ita mai bada umarnin ya bada shawarar cewa shi mai zai hana ya hau role ɗin fim ɗin, wanda a ganin sa hakan zai fi dacewa domin labarinsa ne, shi ne zai fi hawa role ɗin fiye da wani jarumi da za a ɗora. An kai ruwa rana kafin jarumar ta amince da cewa shi Bachchan Pandey shi zai zamanto jarumin wannan fim, duk da kasancewarsa ɗan daba a rayuwar gaske.
Sun yi aiki babu dare babu rana ta hanyar gayyato waɗanda abin ya shafa da suka hada da cameramans, lightiners, in fact ina nufin crew gaba ɗaya, wato waɗanda da su ake shirya fina-finai, wanda a ɗaya yaren ake kiransu da 'yan bayan gida ko mutanen ɓoye. A haka dai aka ci gaba da aiwatar da wannan shiri, duk da kasancewar Faccan Fandi ba gonarsa ba ne. An sha wuya matuƙa kafin har ya zo ya fahimci ya fim yake, ya kuma hau role ɗin yadda ya kamata. Daga ƙarshe dai sun samu nasarar kammala shi wannan fim mai suna Faccan Fandi, wanda ya rige sake shi ne kawai. Ranar haskawa, sinima ta cika matuƙa, mutane kowa jira yake ga wannan fim mai suna Faccan Fande sakamakon sanin shi waye da kuma kasancewar ko kuma ya zai kasance a cikin wannan shiri. Kowa jira yake kawai a fara haskawa a cikin wannan sinima. Nan take mai haska sinima ya fara haska wannan fim, inda mutane suka nishaɗantu matuƙa ta hanyar irin role inda Faccan Fandi ya taka a cikin wannan fim ɗin, wanda a ɓangare guda su shi Faccan Fandi da tawagarsa abin bai musu daɗi ba sakamakon abin da aka ɗauka daban a yayin ɗaukan shirin, abin da kuma aka nuna a cikin fim ɗin, mana a yayin abin da aka haɗa a gurin editing ɗin daban. Babu shakka ran Faccan Fandi da yaransa ya ɓaci matuƙa a lokacin suka harzuƙa suka kuma fita neman wannan yarinyar don kashe ta. Daga lokacin ita ko wannan yarinyar tauraruwarta ta haska, ta kasance ɗaya daga cikin daraktoci, mana masu bada umarni, sakamakon wannan fim da ta yi wanda ya jawo mata martaba da ma mahaifinta baki ɗaya. Babu shakka masana'antar ta yi farin ciki da irin wannan basira da yarinyar ta zuba a cikin wannan fim wajen sauya akala wannan fim zuwa wani salo na daban da mutane ba su yi tsammani ba. Daga ƙarshe yarinyar a garin tserewa, ita da abokin aikinta, wato mai son zamantowa jarumi, suka yi kacibus da yaran Faccan Fande. Sun kama su sun kuma ɗore su, suka yi musu wanka da ruwan fetur, suna jiran ƙarasowar Faccan Fande. A zuciyarsu cewa suke tasu ta ƙare, don ba makawa Faccan Fande sai ya kashe su. Suna cikin wannan halin ne suka ga nufowar motarsa zuwa inda suke. Bayan ya faka ya fito ya zauna a saman motarsa, sannan ya fito da sigari da laita ya cinna wa sigarinsa wuta. Yana cikin ja ne ya yi yunƙuri kamar zai cilla wannan sigari zuwa gare su, wanda already an riga an musu wanka da ruwan fetur. Sai tsaya ya ce da yarinyar, "Babu shakka ke ta daban ce. A rayuwata ban taɓa haɗuwa da mutum da ya zamo na daban a rayuwata kamar ke ba. Kin canza min rayuwa. Na fahimci fim ɗinki ta wata fuska, ashe ke ta wata fuska kika kawo shi. Akan hanya ta fitowa nan, wani abubuwa sun faru na musamman wanda tunda nake a rayuwata ban taɓa tunanin za su iya faruwa a cikin wannan lokaci ba. Na farko dai mahaifiyata ta yi min magana sakamakon wannan fim da ta kalla, wanda a cewarta ya nishaɗantar da ita matuƙa, za kuma ta koma ta sake kalla. Abu na biyu, sinima ya cika matuƙa ta yadda babu gurin zama, ta ko ina mutane ƙoƙari suke shiga su kalli wannan fim yayin da suke kallo na a wani ɗayan rayuwata ta daban. Na gode da wannan kyauta da kika mun ta nuna min cewa a zamantowa abin tsoro ga mutane ba shi ba ne abin da ake nema, face zamantowa wani mutum mai muhimmanci wanda hakan ne zai sa ka samu martaba da kuma girmamawa a gurin al'umma." Da haka haka muka zo ƙarshen wannan recap na wannan fim mai suna Uban Daban Masheƙa. Kar ka manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyo na gaba. Mun gode da kasancewa tare da mu.